نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 21 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 16 ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqqihi. Yau za mu tashi ɓangare na biyu, wato rabin littafin, shine littafi na 13, shine Kitabul Gasbi. Al-ghasbu, me ake nufi da gasabu ne lugatan a yaren Larabci? Malam ya ce abin da ake nufi da gasabu a yaren Larabci, akhadhu shay'i zulman, riƙan wani abu da zalunci. Kaga kuma shi daidai da shari'a ma, yayi kama da shari'a ma, ko kuwa riƙar daman idan ka ja ba a shari'a an faɗe shi, zaga yana kama da Larabci. Wa shar'an, a shar'ance kuwa, huwa al-istila'u ala malil ghairi, shine wawashe dukiyar wani ƙaharan, ta ƙarfi da yaji, bigaira haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Kaga yayi kama, inda can ma a yaren Larabci an ce karɓe wani abu da zalunci. To kaga a shar'ance ma mamaye dukiyar mutum, ƙwace dukiyar mutum ta dole ba tare da haƙƙi ba. An gane da kyau ko? Hukuncin gasabu muharramun, haramun ne fil kitabi was sunnati wal ijma'i. Allah madawai a cikin Alqur'ani da sunnar Annabi da ijma'in malamai. Amma kitaba, amma littafi, fa qaulullahi ta'ala, faɗin Allah da ya ce ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kaji ko, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah ya ce ya ku wanda kuka imani da Allah, kar ku rinka cin dukiyoyinku a tsakaninku da banna da zalunci kenan, sai in kasuwanci ne da aka yi da yarjejeniya, shi kuma kasuwanci daman yarjejeniya ce. Amma kaga a nan yana ƙarƙashin gasabu. Wannan aya ta hana gasabu kenan, ƙwace, ta hana sata, ta hana warce, an gane, duk ta hana. La takulu amwalakum bainakum bil batili. Wa amma sunna, amma kaga sunna, farawa Jabirun, Jabir ya rawaito, anna Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ya fada, fi khutbatihi, a hudubarsa, yawman nar, ranar sallah babba, a aikin hajjatul wada'i kenan. Annabi ya ce inna dima'akum, haqiqa jininku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, haramun, haramun ne a tsakaninku, ka hurmati yawmikum, kama alfarmar wannan wuni naku, hadha fi shahrikum hadha, a wannan wata naku, fi baladikum hadha, a wannan gari naku. A wani hadisin an Sa'id bin Zaidin kala ya ce sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa man akhadha shibran, wanda ya riki dani ɗaya, dani malam, min al-ardi, daga gonar wani mutum ko fulotin wani mutum, zulman, dan zalunci, dani ɗaya haka shine dani, sai ka dan yanka iya dan tsayin nan, sai ka yanka ka shigar da shi gonarka, ka yanka ka shigar da shi gidanka, tuwiqahu min sab'i ardina, sai an nada mashi a wuya. Amma haka za a dasa har ƙasa ta bakwai. Daga dani ɗayan sai a yanke shi har ƙasa ta bakwai, shi za a nada wa mutum a wutar jahannama. Ko kasan zai ɗau nauyi ko ba zai ɗau nauyi, ko sama ta ɗaya aka ce ko ƙasa ta ɗaya aka ce, ai tsayin yana da tafiya. An gane, har ƙasa ta bakwai haka za a nannaɗa a linka mashi a wuya. Ɗani ɗaya ba ya kuma inda yake ƙoƙarin ya shigar da zira'i ko zira'i nawa. Allah ya tsare, Allah kiyaye. Wa amma ijma'u, amma a haɗuwar malamai, faqad jama'al muslimuna, gaba ɗayan malamai sun haɗu, ala tahrimul gasbi, akan haramcin gasbu, shine ƙwace, fil jumla, a dunkule. Na koma sama. Malam ya ce a cikin wannan littafi akwai sab'atu abwabin, akwai babi guda bakwai. Babi na farko, babu zamanil maghsubi, babin biyan abin da aka warata, aka kwata, al-maghsubi kenan.
Idan mai ƙwace ya ƙwace wani abu, to sai ya biya shi. Shi za yi bayani, shine zaman, sai ya mayar da shi. Ai babi ne da zai mana bayanin hukunce-hukuncen da suke da alaka da mayar da abin da mutum ya kwata. Wa fi arba'atu dawabida, a cikin sa akwai ka'idodi guda huɗu. Ad-dabit al-awwal, subhanallah. Ka'ida ta farko, yalzamu al-ghasiba radd ma ghasabahu bi nama'ihi. Lallai ne ya lazamci wanda ya ƙwace raddu, mayar da ma gasabahu, abin da ya kwata, bina ma'ihi, duk da karuwar da yi. Idan ya ƙwace akuya, idan ya ƙwace ainihin sa ko saniya, sai ta yihu, sai ta biya ya 100, to zai mai da ita har da 'ya'yanta, don ba nasa ba ne. Shine ma'ana raddu yalzamu al-ghasiba, lallai ya lazamci wanda ya ƙwace, wajibi ne a kansa raddu ma gasabahu, mayar da abin da ya kwata wajibi ne. In bai mayar ba, ranar kiyama zai zo da shi. Amma in Allah ya shiryantar da shi, ya tuba, ko kuma aka kama shi a gwamnatance, a hukumance aka kama shi, sai a ƙwace abin nan da ya kwata, a mayarwa wanda ya kwata, ko da da 'ya'yanta ne. Shine bina ma'ihi, da ƙaruwar wannan abu. Ana ganewa? Ai in kana baqiyan, idan abin yana nan a wajensa bai salwanta ba, wa qadara alai, aka sami iko na tafke shi. Limarawa Samaratu, saboda abin da Samaratu bin Jundabin ya rawaito, anin nabiyin, daga annabi, qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alal yadi ma akhadhat. An gane, abin da hannu ta kwata, an gane, to wajibi ne akan ta hatta tu'addiya, zunubi yana kanta, wajibi ne akanta har sai ta mai da shi. Wa an Sa'ibi, an karɓo daga Sa'ibi bin Yazida, ana bihi, daga babansa Yazid din kenan, kala ya ce, kala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la ya'khudh ahadukum asa akhihi, kada wani ya karɓi sandan dan uwansa ha kawai ka karɓa, la'iban, da wasa, au jaddan, ko da gaske. Ba a wasa da ƙwace mutum wani abu, ko da wasa ba a ɗauke masa, ba a karɓe masa. Faman akhadha asa ahihi, wanda ya karɓi sandan dan uwansa, falyarudda ilaihi. Kaji ka'idar, lalle ya mayammar. Sai sa ya ce yalzamu al-ghasiba raddu ma kasabahu, ma gasabahu, amma bina ma'ihi, bina ma'ihi, ay in zadal maghsubu, idan abin da aka kwata din ya karu, fi yadil ghasibi, a hannun me, a hannun wanda ya kwata din, ka jariyatin saminat, kamar yarinya ce ya ƙwace, sai kuma ta yi kiba, awwala dan ko sai ta haihu, au kasabat, an gane ko, kuma ta nemi kuɗi har ta yi arziki a ƙarƙashin nasa, au shajaratin asamarat, ko itaciya ce ya ƙwace, malam, ba sai ta yayin itaciya ba, au dala, ko ta ƙari ta zama katuwa da ƴan kankanuwa ce, to fa ziyadatu, wannan ƙarin, lil maliki, ga mamallakin wannan abin ne, mazmunatun ala al-ghasibi, dole dole sai ya mayar da kayansa. Saboda hadisin Sa'id bin Zaidin radiyallahu anhu anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce, laysa li irqi zalimin haqqun. Wahala kenan, irqu gumi, wahala azzalimi ba shi da haƙƙi. Ya zalunci aka, ya ƙwace abu, ya je ya tare nan abun, an gane ko, ya ɗora ma ƙara jarinsa a kai, ya ta ciyar da abin, ya zama ƙato, ya yi wahalar banza. Shine laisa li irqi zalimin haqqun, gumi kenan, wahalarsa, wahala azzalimi ba shi da haƙƙi. Shine abin da aka faɗa. Yasa aka ce bina ma'ihi, zai mayar idan abin yana nan inda yake. Idan ko ya salwanta fa, shine au bi arshi qimatihi, shine karashin karatun, shine karashin ka'ida ga ta can ko ana ganewa. Idan ko abin ya salwanta fa, to sai ya biya kimar abin, shine bi arshi qimatihi, sai ya biya kimar abin, an gane. Wa li'annaha hasalat fi yadihi bil kasabi wa in aw bi arshi, al arshi huwa ma yukhadhu li jabar aynin. An gane, arshi shine abin da ake karɓa saboda ka salwantar da abu. Ma'ana idan sanda ka same shi abin ya ƙwace ma, abin lafiyayye ne, abin lafiyayye ne, abin sabo ne ɗau, to fa sabo ɗau zaka dawo da shi. Sai aka samu ya fatattake, ya tsufa, sai ya ce to sanda ya kwata dubu nawa ne?
Miliyan 1 ne, to miliyan 1 za ka basu. Shi ne bi arshi, sai ya yi arshin kimar abin saboda ka ragargaza mar. Dan Allah ana gane ya ragargaza mar, zance ba kai ba, shi barawon ko shi gasibu din da ya kwata. To shine ma'ana sai aka ce wa ma'anahu an yunzara bi bayna qimatul aini, kimar ainihin abin za a kalla yayin da yake lafiyayye kafin ka lalata mar ko kafin ya zama mai aibi. Na fata an gane. Da aka zo wajen ka ran da ga abin sai a gaban ya lalace, sanda ka kwaci abin nan waya ce sabuwa 100,000, to 100,000 nan zaka biya shi. Shine malam au bi arshi naqsihi, ashe ba kimata ya ce ba, bi arshi naqsihi shine kimar tawayar abin, shine duk bayanin da ne. Ka karɓe shi sabo, da ya je amfani da shi shekara guda sana'a gano abin ai ya fatattake, ya lalace ko ya tauye. Kamar yadda in kuma ya ƙaru fa aka ce gumi ka sha kurun, gumin banza ya sha. In ya ƙaru ya zama lafiyayye, an gane irin abin da yake iya rayuwa ne, yakan iya ƙaruwa ya haihu. An gane idan saniyan nan ‘ya'ya 100 ta yi, har ‘ya'yan duk za a ƙwace a bawa mai shi, domin daman nasa ne. An gane wannan ƙa'ida? Mun gama da ita. Abdabid Sani mala ya ce ƙa'ida ta biyu, man atalafa malan li ghairihi aw tasabbaba fi zalika to zaminahu walau hadana aw sahawan fa. Wanda ya halakar da dukiyar waninsa, aw tasabbaba fi zalika, ko kuma ya sabbaba, ai ma'ana nan malam muhtaraman bila izin malikihi, dukiya kuma mai alfarma ba ta da izinin mamallakinta ba, an gane, sai ka halakar da ita, to fa ka biya shi, dominahu sai ka biya shi, shine ma'anar karatun. Aw tasabbaba, ko kuma ya zama shine sababi fi zalika wajen hallaka abun, kamar tsuntsunsa yana keji sai ya zo ya buɗe ya gudu, ka sabbaba ya gudu. An gane ko me ko ainihin abin yana cikin kanti a kulle, sai ka zo ka buɗe, aka zo aka sace mar, ka ine ta sabbaba fi zalika, zamanahu sai ya biya shi. Walau hada an koda da kuskure ne kuwa, aw sahawan, ba wai da ganganci ba, ko da kuskure ne kawai. Saboda aka ƙyale malam sai dukiyoyin al'umma sai ta lalacewa a banza, sai mutum ya ce ai kuskure ne, ai ban sani ba ne, ai rabkanuwa ce, walau hada'an, ko da kuskure ne malam. Aw sahawan. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce wa jama'u, malamai sun hadu ala anna al-khata'a wal amda, kuskure da ganganci, fil jinayati ala amwalin nasi, akan ta'addanci da aka yi a dukiyar mutane, wahidin duk ɗaya ne. Da in aka ba da fuska sai mutum ya ce to ai ni kuskure ne. Akan dukiyar mutane ba a ɗaukar kuskure, da ganganci da kuskure duk ɗaya ne a shari'ar Allah. Duk mutumin da ya kuskure ko ta kuskure ne kawai ka sabbaba wa hallaka dukiyar mutane sai ka biya su. In aka ƙyale sai mutum ya ta asara ta hallakar da dukiyar mutane, kamar da yanzu haka ake yi, sai mutum ya ce ba matsala ya yafi, sai sa abin yake ta faruwa. An gane ko? Akan kuskure da za a samu ta hanyar ta'addanci ka sabbaba mutane dukiyarsa ta hallaka da kuskure da ganganci, in ji Ibn al-Munzir masanin ijma'in malamai ya ce duk ɗaya ne, sun haɗu gaba ɗaya sun ce duk ɗaya ne. Wannan ka'ida kenan, an gama da ita. Ka'ida ta abdabid salis, ka'ida ta uku, ya zama da sa'iqon to ina jinka.
Wannan sakamakon rashin karatu da ake yi, idan mutum ya ce sai an biya sa.
Sai a rinka ganin kamar ya laifi wai. Ka gani to, eh, in ka ce ka yafe shi kenan ya yafu, amma dai ya halatta. Kamar da yake baɗe yanzu sai ka ji mutum ya ce an ga wai abokinsa ne ko ɗan uwansa ne ko maƙocinsa ne, ina fata an gane, sai ya ce shi sai an biya shi. Ba laifi ya ba, dan Allah jama'a ku daina ganin yayi laifi, ba laifi yayi ba, in kuma ya yafe din ba matsala ba ne, amma dai a shar'ance ana cewa sai ya biya. Saboda haka ba laifi ba ne idan ka ce a biya ka, ina fata an gane. Kuma ƙyale wannan da yake jama'a shi yake sawa, an gane, kowa ma sai ya tasabbabawa yadda zai lalata wa mutane dukiya. Gashi ne yanzu ana ta irin wannan gangancin, wani ma ganganci ne ba ma kuskure ba ne, amma sai ka ji an ce wai a ƙyale, karewa ma a kashe mutum, amma sai ka ji duk dangi sun haɗu sun ce sun yafe diyarsa, ya ba za a ci gaba da yi ba. Eh, duk dangi mala kana gani fa, jiya nake tambaya a nan layin nan namu, titin nan namu, ba ga yanzu an fara samar wannan jakin ba, kashe mutane ake cewa suka yi an ɓaɓɓalla mutane sun fi 10 wanda suke kusa da wajen da nake tambaya. Da na ga ana yi na ce na da mutum talatalan ga wannan abu, saboda muna bin hanya in ka ga yadda ake sha gudu inda ka san babban titi.
Kaga ya zama titin bai zama alheri ba yinsa, in dai har zai sabbaba kashe wani. An gane ko? Sai Salisu kaka sai yake ban labari a saboda dabbanci, wai wata yarinya wani ya zo ya zabge ta, ya buge ta da daidai sau, suka riƙe shi suka ce aje a kirawo uwarta da ubanta. Aka buga wa uban waya, ya ce wai shi kurin a sakar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka ji rashin sanin kimar ɗansa. Uwar ta ki zuwa, uban ya ki zuwa, ya za ku yi to ku? Haka suka yi, ya je gurin suka tura wayan mata, shikenan suka hada su da yan matan suka tafi. Shikenan aka je police station, ƙarshe kaga me za a yi tunda ba wani jajirtacce. Ka gane, jiya yake ban labari ya ce yarinyar yanzu ta rasa kwakwalwarta sakamakon wannan dukan da aka yi mata. Ka ji daƙiƙan iyaye dabbobi. Haba da Allah, wani irin dabbanci ne. A kama shi a yi dukan tsiya, a ƙona mashin ɗin mana, ai sai su daina irin wannan iskancin tunda ba abin da za a yi a gaban anje. Ya ce wallahi yanzu ta haukace yarinya ta rasa mamare ɗinta sakamakon dukan da aka yi mata, sakamakon ainihin sakaci na iyayenta. Ba da Allah, Allah ya tsare. To duk irin wannan dokoki da ake kafawa, iyaye mutane sun yi zuwa su yi karatu. An gane da kyau, ka ki zuwa ka nemi haƙƙinka, da an ka nemi haƙƙinka sai a tattare da ai ta baka wuri, shikenan kowa ya yi ta abin da ya ga dama. An zama rayuwa inda ka san world life kawai, mai ƙarfi shi yake samun nasara kawai malam. An gane ko? In ka ga yadda ake sheƙa gudu akan titin, Bilal ya cancanta tun talatala da mataki a kai. Ni na san za yi haka. Ashe kaji da sun bige kuma ba sa tsayawa, su bige kawai su gudu. Inda ka san ba garin musulmai ba, musulmai su rinka ainihin ganganci. Musulmai ne ba ga arne, da wahala ga arne ya bi titin nan za ka ce dan ba sabon Garba ne. Amma musulmai su zama kamar dabbobi, azzalumai, macuta mala, ba imani a cikin zuciya mala. Ita kuma hukuma ta ki ɗaukar mataki. Rashin ɗaukar matakin hukuma shi yasa ake irin wannan gangancin. Ko kuma da an zo an ɓalla yaron ma, inda za ta yi sai ai ba matsala sun yabe. Allah ne ya kaddara, ba kaddarawa ba ce ta Allah, ganganci ne na ku. Ba ce ku ringa irin wannan sakacin ba, ku ringa cewa wani kaddara ce ta Allah. Sai ku bi diddigi, idan ya sha wahala aka ce sai ya biya diya miliyan 50, miliyan 100, da duk mutumin da ka balla makafa miliyan 100 zai biya. Dan daidai kake da ka kashe shi. Irin su ido, ibilantana ƙwaƙwalwa, miliyan 100 zai biya. Ya je biya miliyan 50 da shi da danginsa gaba ɗaya, sai a ce shauran Allah ya isa. Ba cewa za an yafe marwa, sai a ce shauran Allah ya isa. To ba zai ƙara ba, ko ba haka ba ne malam? Sai a ce shauran Allah ya isa, ko ba din da ya kasa. An gane, ba cewa za a yi shikenan mun yafe ma ba, shauran Allah ya isa shikenan. Da wahala ka gane yi malam, kun ƙyale malam, sai ya zama darasi. Shine kowa da ya ji labari sai gana taka tsantsan. Yanzu duk gudun da mutum yake a Saudiya take birki yake, sai kaga tana juyi ya take, saboda ya san sai ya biya ko sai an kashe shi. Amma banda ƙasar nan tamu malam, banda cikin garuruwan musulmai malam namu malam, in hukuma ta ƙyale mu sai mu ƙyale. To shine gashi ya zamanu sa'iqun, kaji ba direba sai ya biya. Direba in yi buge mutum sai ya biya. Sa'iqun mai jan dabba, a nan ka kaddara ko dabba ce, ai shine mai janta. Sa'iqu mai jan mota, mai jan babur shine sa'iqu. Wa mustajirun, da mutumin da ya je karɓo hayar wani abu zai yi amfani da shi. Wa musta'irun lidabbatin, da wanda aka bashi aran dabba, duk sai sun biya. Shine ya zama duk sai sun biya. Ma atalafatu, abin da dabba ta lalata, ba zan can a ce wani a ai ba ne na sababa ba, ai kaga kai kaje ka ɗauko dabba, sai ka ɗauko ta sai kawo dabban nan da ta hurga da kafa ita duka wani abu ya lalace ya ka biya. Idan ita kaɗai ce shine ba za a biya ba, amma kai kake riƙe da ita, kai kake haya a kanta. An gane, ba zancen mota ta zo ta dake mutum ba. Ganin har zama wannan ka'ida ce, idan mota ta dake mutum ba a cewa wai mota ce, ai da sai a ce mota ce, kai kake janta ai. An gane, kai ka hau kan wannan ainihin raƙumin ko kan wannan babur ɗin ko kan wannan motar, duk abin da motar nan ta yi ba zancen a ce ai mota ce, ai ba ta da hankali. A'a, in shi kaɗai ne dabbar, shi ma in kai ka sake shi, kamar yadda annabi ya faɗa ya ce inda rana ne sai ya biya dabban ma, inda daddare ne ba mamaki baka kusa da ita ta ɓallo daga garke, amma da rana a ga dabbar ka ta fito laifinka ne. Ina fata an gane, amma da daddare ba matsala.
Kuna gane karatun da kyau nan? Malam ya ce zamanin mustajirun, kaji ba, wa musta'irun, amma fa idza kana rakiban, in shi ya hau, aw sa'iqan, ko kuma shi yake jan lidabbatin wannan dabbar, ma atalafatuhu, abin da ainihin ta hallaka, sawa'un kana gasuban, a kwato ta mai wada kwato ta yi, aw musallahu bi nafaiha, ko kuma ce ma kai ɗauki kai amfani da ita, aw ra'iyal laha, ko kuma a ce aka je kai ka ainihin je kai kiyo, ya ruko ta ya kai ta wajen kiyo, ya ta yi musu banna, an gane ko? To malam ta tafallat min yadi ahadihim, sai dai idan kwacewa ta yi daga hannunsa, wannan daban. Shi yana ƙoƙarin riƙe ta, ya riƙe ta ma, aga yana samun dabba tana ba ta da hankali, sai ta gurce, ta haukace, ta danna a guje. To a gudun nan da take, duk bannan da ta yi, wannan sai a ce na ita ce ta yi. Amma tana riƙe a hannunka ya ta yi ɓannan, ai ana ganewa. Ka hau kanta kana tafiya, ya ta doki wani abu, kuna tafiya ta doki wani abu, sai ka biya. Ba za ka ce ta ai ni ban san da ta doka ba, ai ba ni na doka ba, sai ka biya in dai akan ta kake, in dai a riƙe da ita kake. Dan Allah kuna ganewa? Amma sai ta wurce daga hannunka, sai ta falle a guje, to wannan daban kuma ta fi ƙarfin ka wannan. An gane? Shi yasa kowa da ya ganta ma ya gudu. In ba gudu ba ta cutar da kai, wannan ba za ka ce ai dabban nan ba, ai baya kanta, amma da yana kanta, an gane, sai ya biya.
Wai wasa da kura ne wai.
Kamar mai wasa da kura ne, sai ya biya mala. Wa ya ce wasa da kura? Wa ya ce wasa da kura? Ai wannan ba za a ce wani yana riƙe da ta, ta warce ta ce bai ta hallaka wani, sai ya biya malam. Wa ya ce je ka mota? Ai wannan daban malam, wannan dabba muke magana ta gari wacce ka zo kake amfani da ita, aka halatta mana yin amfani da ita. Amma kura an halatta mana wasa da ita? An halatta shigo da ita gari? Ka kiyaye da kyau. Wa ya ce shigo da ita gari? Ba a yi malam. Ana gane karatun da kyau? Ya zama sa'iqun, ai mai kora dabba, wa mustajirun, da wanda aka bashi hayarta, wa musta'irun, da wanda aka bashi aro, lidabbatin, shine muta'alliqin karatun. Ya zama sa'iqun lidabbatin, wa mustajirun lidabbatin, wa musta'irun lidabbatin. Yanzu kun gane karatun? Shine ya koro su sai kai ƙarshen karatun. Sa'iqun lidabbatin, an gane da kyau ko? Mustajirun lidabbatin, musta'irun lidabbatin, ya zamanu ma atalafatuhu. Kuna ganewa? Sai dai idan fallewa ta yi daga hannunsa. Abdabidin rabi'u, ka'ida ta huɗu, man atalafa muharraman, wanda ya hallaka abin da aka haramta amfani da shi. Giya ce kawai malam ta wani mutum, ka zo ka dake ta, ta yi ta zube, an gane ko? Alhamdulillah, ba matsala. Lam ya zaman, ba za ka biya ba. In an tafi kotu ma ya ce a yaran ka ne, ba zan biya ba. Yasa kai duk irin waɗannan shari'o'in malam ana sani a kotu ma ya kai ce cikin ka bai da lauya ba. Allah, duk kotun da ka je ta musulunci in ka jawo sai ya nutsu wallahi. In ka ce kuma ban yadda ba dan kai min shari'a da ba ta Allah ba ne, ga ta nan a fiqhun Malikiyya, sai su ma ba su sani ba, mafi yawan su likitocin, an gane, burbur suke karatun. Ko wani littafi ne da aka tsara shi kawai, aka ce ma kwance tushe, kwance tushe, aka tsara shi, shi suke bi. Amma zuzzurfan karatun na fiqhun Malikiya ba su yi ba wallahi, mafi yawan su. Akwai wanda sun sani, sun iya sosai kuwa, an gane, akan abin da ban sani ba, ya ka kare kanka ka ce ba yi ba. Mun taɓa zuwa wani za a zaluntar a gabana a kotun, na rinka lala ne na kuɓutar da shi. An gane, mace ce da yaya huɗu, ina da mata uku, kaga huɗu kenan. Ta fita, ina karɓar salari 60,000, ita sai aka yanka mata 20,000 a duk wata, a 60,000. Ga babarsa, ga matansa uku, ga 'ya'yansa 11. A kotun na ce ranka ne da ya duba salaransa 60,000 ne, ba za a bata 20,000 ba in za a karkasa shauran 'ya'yan. Sai ya shiru. Na ce shine ka'ida, don haka a fikin Malikiya aka ce in za a bayar gwargwadon samunsa za a yi, ba kawai a yanka mata ba a ce gwargwadon buƙatar ta rayuwa, mun yarda da wannan, amma gwargwadon samunsa kuma za a yanka. Sai ya shiru kawai, sai ya ce gaskiya ne abin da ka faɗa, amma na riga na yi hukuncin, kaga ba yadda zan. Sai ya je ya ɗaga, haka ake yi, sai ya je ya appeal. Na ce ka tafi ka je ka yi appeal, haka za ka yi. Sai ya je ya appeal, ya ƙara kare kansa. Sai ya ce ai shi ya riga ya yanke hukunci, ba zai sauke shi ba. Ba ya ce ba za a sauke ba. Allah, ana ganewa. Dukkan man atalafa muharraman, abinda yake muharraman ne, haramun ne, ka hamrin, kamar giya da wani sa, kamar giya sa alhanzir ko ba duk haramun ne amfani su wiwi ko Duk abin da ka san dai haramun ne ai amfani da shi. Ina fata an gane. Yanzu ban da kare, dan kaga kare ba za ka ce haramun ne ai amfani da shi ba, dan ana iya mai farauta da shi ko. To in ka hallaka musu kare sai ka biya, dan duk da cewa ba shi da alfarma a wajen Allah. An gane? Amma kamar alhanzir ba matsala, ba za ka biya ba. An gane da kyau ko? Eh, a gane bambanci. Nan lam yadman, malam ya ce ba zai biya ba, saboda hadisin Annabi, hadisin Ibn Abbas da ya ce inna Allaha, haqiqa Allah, idza harrama ala qaumin, idan ya haramta wa mutane akala shay'in, in dai an haramta musu cin abu, harrama alaihim samanahu. Baka ganin ko karan an hana mana, an haramta mana cin kuɗin sa, dai sai dai ka bayar kawai ka ce wani gahi na baka shi, amma haramun ne ka sai da shi. Ko kare din, ai dan mun yi karatun a baya ko, haramun ne. Duk abin da aka haramta mana cin sa, to kuwa sai da shi ma haramun ne. Saboda wani hadisi na Abil Hayyaj al-Asadi kala ya ce kala li Ali bin Abi Talib, sai da Ali ne dan Abi Talib ya ce da ni ala ba fuka, yanzu ba na aike ka ba, alama ba sani alaihi rasulullah, akan irin aiken da annabi ya mun ni ba, ga aiken Allah ta da timsalan illa da masta. Duk inda ka zagaya gari kaga duk wani dan mutum mutumi da aka yi, irin gumakan nan da ake yi, an gane ko hoto hoto wannan da kaga an yi a garu, an zana hoton wani shehi ko hoton wani mutum, ka goge shi, haramun ne. Wala kabaran mushrifan, duk inda kaga wani kabari an zabga makasa yayi tudu kamar girman wannan abin, illa me, illa sawaitahu, ka daidaita shi da ƴan uwansa mu'minai. An gane, ɗani ɗaya kawai ake tsayin kabari gashi nan. Kaga yadda za a yi wannan dokar malam ta dawo lafiya. Matsawartu da dama annabi ne yake sai da Ali ya ce aje duk ai haka. Shi ne shi ma sai da Ali ya aiki wani ɗalibinsa lokacin da ya zama shugaban ƙasa. An gane, don ka san wannan aiki ne na shugaban ƙasa. Sai yanzu ka je ka ce za ka yi ta rigima da kai. Mu dai faɗe ne namu abin da Allah ya ce a yi, su kuma hukuma ita za ta yi. Amma ka ce za ka ɗauye ya su hukunta ka. Ta ce yanzu duk aje makabartu a daidaita su haka. Annabi ba shugaba ba ne? Ya aike sai da na Ali, sai da na Ali da ya zama shugaba ya ce barin ake ka yadda ni ma annabi ya aike ne. Duk wani kabari da ka san ya fice ɗani ɗaya, ku daina yin kabari sama da ɗani ɗaya. Babu kyau, haramun ne, an hana. Ba za a ce ma bid'a ba, haramun ne. Dan annabi ya hana. An gane, gashi illa sawaita. To kaga wannan da kaje ka sawai ka daidaita din, ba kamar dukiyar mutum bace, ko ba haka ba ne? Amma tunda haramun ne aka je aka yi mai da shi daidai, ba yi laifi ba. Yanzu wani mutum ba zuwa iya dan mutum mutumi ba misali ma a ƙofar gidansa, dan an farfasa shi ba laifi aka ba, za a biya ba. Ko a zuwa iya zane ya yi drawing a ƙofar gidansa, aka zo aka goge, hukuma ce ta sa, ba za a biya ba. Ba irin abu ne da an rushe maza ce a biya shi ba, ya mallama na, saboda dama waɗannan abubuwan duk haramun ne. Amma da abu ne wanda ya halatta ya amfani da shi, aka rushe masa sai an biya shi. Dan Allah ana ganewa?
Kamar fasa 'yan siyasa.
Ban sa 'yan siyasa ma, ka yadda a sama ƙofar gidanka ne? Kai sai dai ka sa. Ba wanda zai sama gidana yana cire ta wallahi. In ka cire kuma ba za ka biya ba, dan ba mallakarsa ba ce. Ya tafi ya gina, ya je ya liƙa a mallakarsa. An gane? Eh, amma in ka je ta wani ba ruwanka. Amma hukuma ce za ta yi wannan. Idan ta ita ma da yanzu hukuma za ta yanzu akwai ai a garin nan a Najeriya inda in za ka liƙa fasta sai ka biya wajen dubannai. Kaga duk ba a yi musu irin wannan fastar ba. Dubunnai a Najeriya haka aka ce. Ina manta sunan garin. Da ba inda za ka sa fasta sai ka biya, haka za a samu kuɗin shiga. Amma yanzu kaga ba zancen kuɗin shiga ko ina. Wani a gidanka ma ya ka zo ka tara liƙa ma. An gane ko? Ya ka sa ruwa a ya goge ma ita. In za sa so dubu ka goge, in ga dama kai kararsa. Kana da right ka kai kararsa. An gane? Eh, me yasa ya zo ya liƙa min a gidana? Za a bi ma haƙƙi, wallahi za a bi ma haƙƙi. Ina fata an gane. Amma in inda ya sa ne kamar property ne na gwamnati, kaga ba ruwanka wannan. Ina ba in ka taba masa sai ku yi rigima. Amma a gidanka yake ce kar ka ƙara. In ya ƙara ka kai shi kotu, za a bi ma haƙƙi. Jama'a ana gane karatun da kyau? Allah ya datar da mu, na gana nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa masa albarka wannan abu da makaranta, dan makaranta shi ma ainihin wato a Bulugul Muna bi ma'ani Asma'il Husna. Bari mu dan taba shi. Wa alaikum salam. To Allah ya sa na sani.
Na ce, me hukuncin masu na ji kai dangane da kai magana dangane da cijiya ta Me hukuncin masu cin iyaka, musamman wanda suke ganin cewa ba ma ta makoci ba ce ba, a ta gwamnati ce?
Hanya ba ta al'umma ba ce, shi ma haramun ne. Za ka'ida an ce ɗani 5 aka ba mutum, ko in ce zira'i 5, za ka ji an ce aka ba wa mutum, to ko a sharaɗin ma haka aka ce, an gane ko, zira'i 5 ya ishe ka, sai ka ƙara, kaga ka ci haƙƙin al'umma, shi ma wannan wuta balbal.
Wani kuma za a ga a layin da aka fara yi, saboda wani ya ci,
shi ma sai ce sai ya ɗan matso.
Shi ma idan ya
Eh, ya ci ɗani 5, shi daidai da gidansa. Duk wannan ringa kulawa, haramun ne mutakar ya ci hanya. Dama dama in bai ci hanya ba kuma, shi ma ɗin ka lura, ya gwamnati ta baka dama. In ba ta baka dama ba, za ka ga ta zo ta rushe. Shine duk daren daɗewa wata ran in ta zo ta ɗauko tasawirar da aka yi abin, sai gana ta rushe rushe, mutane suna cewa an zalunce su.
Abin ya
Ka gane? To Allah ya tsare mu. Malam yake cewa al-khallaqu, sunan Allah na 41, haka ne ko? Qala Allah ta'ala, hujjarsa cikin Alqur'ani mai girma: inna rabbaka huwal khallaqul alimu. Al-khallaqu, sunan Allah khallaqu, ismun, suna ne, yadullu ala kasrati ma ya khluqu Allah ta'ala, yana nuna yawan halittar da Allah yi. Sai sa sai ka ce mai yawan halitta. Ai kai kan kaga dai halittar Allah yadda take da yawa mala. Halittar Allah kaɗan ma ka sani mala, kaɗan ka sani yanzu. Irin halittun da suke ruwa an ce sun linka halittun da suke ainihin sararin doron ƙasar nan daban-daban, irin wanda har yanzu baka taɓa ganin sa ba. To sai sa ake cewa Allah al-khallaqu. Me yasa aka samu yake ya ambaci kansa da wannan suna al-khallaqu? Yawan halittar da yayi. Fa huwa subhanahu, har yau shi kuma Ubangiji subhanahu wataala, lam yazal ya khaluqu, bai gushe ba yana yin halitta. Kuma wala yazalu ala hadha al-wasf al-azim, kuma ba zai gushe ba akan wannan siffa. Raddi ne, akwai wanda suka ce ai Ubangiji wai al-khallaqu a nan ne, nan gaba idan aka ce duk an mutu kenan ko babu kowa ko, to wai wannan siffa ta Allah ta gushe. A'a, siffar Allah ba ta taɓa gushewa. Sai yasa nan ya ce ma lam yazal ya khaluqu, ba zai gushe ba yana yin halitta, kuma wala yazalu, kuma ba zai gushe ba ala hadal wasfi. Ga wanda muka yi al'ainihin wato aqidatu dahawiya da su, Imamu Dahawi ya kawo wannan raddin ga waɗanda su ma waɗansu kafire ne da suka ce ai wai sunan Allah Hallaqu yayin da ya halitta ne, amma yayin da baya halitta ai nan gaba, an gane, to shikenan sanda yake halittar ne ya ci sunan al-khallaqu ko al-khaliqu, amma nan gaba zai ci wannan sunan ba. Sai yasa nan kaji ya ce ma wala yazalu, ba zai gushe ba ala hazal wasfi, akan wannan siffar al'azimin mai girma. Ba wata siffa ta Allah da za a ce akwai wani lokaci da take aiki, akwai wani lokaci da ba ta aiki, babu. Ba irin siffofin mu ba ne. Dan ga siffofin akwai lokacin da za su daina aiki, sun yi expiring kenan. Siffofin Allah ba sa expiring. Wanda duk ya kudirce wannan ya kafirta, Allah ya tsare mu. Al-khaliqu, sunan Allah al-khaliqu. Qala Allah ta'ala, hujjarsa cikin Alqur'ani, Allah yana cewa huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asma'ul husna. Al-khaliqu, ma'anar khaliqu, huwa al-mubdi'u li jami'il khalqi, shine mai kirkira, shi ya kirkira halittar gaba ɗayan dukkan kowa da kowa da ka sani, ala gairi misalin sabiqin, ba tare da yayi kwaikwayo ba, ba tare da ya ga wani misalin. Duk halittar nan da kaga Allah yana yi, ba inda ya gano a wajen wani halitta. Shine ma'anar al-khaliqu a nan wajen, makirkiri, mai kirkirar halittu gaba ɗaya. Duk wata halitta da kaga Allah ya kirkira malam, Allah ne ya kirkira. Kaga ta bayyana a gidan a doron ƙasar nan, Allah ne ya halicce ta, an gane, ba tare da ya ga kwatankwacin ta a wajen wani ba. Albari'u ko albari, sunan Allah albari. Hujjarsa Qur'ani: huwa Allahu al-khaliqul bari'u, gashi nan shine mahallin, al-musawwiru lahu al-asma'ul husna. Al-bari'u, sunan Allah al-bari'u, huwa allazi awjada, shine wanda ya samar da ma qaddarahu, abin da ya kaddara, wa qarrarahu, ya tabbatar da shi, min al-makhluqatin, na dukkan halitta, wa akhrajaha ila al-wujudi, ya fitar da ita zuwa ainihin bayyana, zuwa samuwa, bayyanar da abu, an gane ko, yayin da babu shi, shi ake cewa albari'u. Shi ya bayyanar da duk abin da kake ganin yana bayyana ɗin nan na kaddara kaddaran Allah, na halittar Allah, an gane, a san da da ba shi, shine ma'anar albari'u.
Al-musawwiru, sunan Allah al-musawwiru, gashi nan hujjar sa Qur'ani: huwa Allahu al-khaliqul bari'u al-musawwiru, lahu al-asma'ul husna. Al-musawwiru, ma'anan musawwir, huwa allazi ja'ala khalqahu, shine wanda ya sanya halittarsa baki ɗaya, ala suratin lati ikhtaraha, a irin surar da Allah ya zaɓa masa. Kai baka isa ka zaɓa kanka surar ka ba, irin yadda aka suranta ka, aka kera ka, an gane, ba wanda ya sai ce shi ya zaɓa kansa. Allah ne yake zaɓa wa duk abin da ya halitta irin surar da ya ga dama. Sai sa Allah ya sa wa kansa suna al-musawwiru, mai surantawa. Bi muqtada hikimatihi, kuma da yadda ya ga dama a hikimarsa, wa ilmihi, da iliminsa, wa rahmatihi, da rahmarsa. Muhammadu Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa, ya ce duk karatuna na bin isnadi, kasan mutumin da yake karanta hadisi ba wanda bai sanin sunaye, babu haddasana wani, haddasana wani, ka ji sunan da tun da kake baka taɓa jin sa ba a gari. Malamin hadisi ya ce ban taɓa jin sunan wani mutum Abdul Musawwir ba, ya ce ban taɓa ji ba. Sai yasa ya sa wa ɗansa Abdul Musawwir. Daga cikin sunayensa akwai Abdul Musawwir, an gane. Ya ce tun da nake za ka ji su Abdullahi, Abdul Samadi, Abdul wane ne, amma ya ce ban taɓa jin Abdul Musawwir ba. Ya ce sai sa ne ma na sa wa ɗana haka. Na taɓa ji ya taɓa faɗe wata ran a wani littafi nasa. Mai surantawa sunan Allah ne. Malam, bari mu ƙara ɗaya sai zama biyar ko. Ar-rabbu, qala Allah ta'ala, hujjar sunan nan a cikin Alƙur'ani, qala Allah ta'ala: kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafurun. Nan ne hujjar, ba ma min rizqi rabbikum ba. Ai bayan ya ce min rizqi rabbikum, sai ya ƙara fitar da shi, ya ce wa rabbun ghafurun. Sunan Allah ne rabbun ghafurun. Ma ma'ana ar-rabbu? Huwa allazi yurabbi khalqahu, shine wanda yake tarairaya, yake renon halittarsa, bi ni'amihi, da ni'imominsa. Mallam, duk halittar da ka sani tasa gaba ɗaya, kowace Ubangiji subhanahu wataala ya rene ta ne cikin ni'imarsa da ni'imarsa. Wa yunshi'uhum, shine yake tashin su, shay'an fa shay'an. Babu wani abu da Allah ya halitta za ka gan shi da girman sa. Inda girman sa ne, to haka Allah ya nufa. Shi ma kuma daga ƙarshe za ga yana ƙara girma, amma ƙato ya bayyana, za kuma yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. Komai da ka sani na ta Allah kankani yake fara shi, sai kuma ga fa shay'an fa shay'an, sai ga yana girma. Ai mu kuma mun isa misali ko da aka haife mu duk muna ƙananan yara ko kuwa eh dan menene da kai abin rainawa malam, amma da ƙarshe za ka zama ƙato. An ɗau hotonka, amma an ɗau hotonka misali ga gashi inda kake kaza, kana ƙaruwa, kana ta halitta Allah ma haka Allah ya yi ta. Sai yasa ake ce man rabbu. Wa huwa yurabbi yana da ma'ana ta biyu kuma ma shine kuma wanda yake renan auliya ahu, waliyansa, masoyansa, bima yuslihu qulubahum, da abin da zai gyara zakatansu. Shi yake renan su, kaga ya gyara musu zakata, sun fifita, sun fi kowa. Wa huwa al-khaliqu, kalmar rabbi yana ɗaukar ma'ana khaliqu dan tana da ma'ana da yawa. Sai yasa ya ce ma al maliku tana ɗaukar ma'ana mamallakin komai, as-sayyidu tana ɗaukar ma'ana shugaba. Din ka rinka hararo su a cikin kalmar rabbu, ka hararo shine mai reno. Sai yasa nace muku tarbiyya kenan. Rabbu mai renon abu tun yana ɗan kankani, ya rinka growing, ya rinka tashi, ya rinka tashi, kuma shine mahaliccinsa, shine shugabansa, an gane, shine mamallakinsa. Zai yana ɗaukan ma'anar rabbu. Yana zaka da an ce rabbuha ko an talida la'amatu rabbaha rabbataha, nan kuma kaga sayyidaha malikaha, da Allah yana ganewa. Duk yana ɗaukar wannan ma'anar. Allah madaukakin sarki, dan sunayenka masu girma, dan sunayenka kyawawa, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka gafarta mana. Ina jin ka.
Alhaji Mahmud ya ce iya roƙon addu'a, ya yi tafiya.
To Allah ya da shi lafiya, Allah ya da mana da shi lafiya.
Ya gaya ta.
Akwai Alhaji Adamu ma, shi ma ina jin yau ya ce shi ma zai tafi Saudiya. Allah ya kai mana su lafiya, ya dawo da su lafiya. Allah da shawarar dukkan bayi da za su yi suka yi tafiya mu'minai, Allah ka tsare mana su, Allah ya dawo mana da su lafiya. Allah ka gafarta mana. Allah dan sunayenka kyawawa, Allah dan sunayenka wasu fatikal uliya, Allah ka gafarta mana, Allah ka biya mana bukatunmu, ka ije mana duk damuwarmu. Allah ka kawo mana shugabanni na gari, Allah ka kawo mana shugabanni na gari, Allah ka kawo mana shugabanni na gari, Allah ka kawo mana shugabanni na gari. Ya Ubangiji, matafiyan nan namu Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Ya Ubangiji, duk Abin da ya damu al'ummar ka, mu'minai bayin ka, Allah ka ije mana, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah, marasa lafiya mu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka inganta lafiyar mu fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allahumma rabban nasi azhibul ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yughadiru saqama imsahil ba'sa rabban nasi bi yadika shifa'u la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta. Allahumma antal barrur rahim, Allahumma antal barrur rahim, Allahumma anta ganiyyun karimun, Allahumma anta ganiyyun halimun, Allahumma anta al-ganiyyu dhur rahma, Allahumma anta ghaniyyun laka ma fis samawati wa ma fil ardi. Allahumma istaghnaita anna wa anta ghaniyyun hamidun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.